من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله واصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan safiya ta Litinin, wanda yau mun zauna majalisi na 10 a cikin watan Ramadan don tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci, Masjidu Nuril Islam, a cikin wannan shekara mai ƙirga shekarun hijira 1441. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi a cikin niyoyinmu, ya yi mana baiwa da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu na ibada, ya arzuta mu da dacewa a cikin dukkan ma'amalolinmu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kare mu daga dukkan abin da zai zama damuwa a gare mu duniyarmu da lahiranmu, ya yi mana baiwa da arzikin da zai wadace mu duniyarmu da lahiranmu. Musamman muna roƙonsa dangane da matsalolin da suke damun duniya a yanzu, waɗanda suka jibinci corona. Allah subhanahu wa ta'ala, mun roƙe ka don rahamarka, don jin ƙanka, ka ji ƙan bayinka, ka kawar musu da wannan bala'i, ka dawowa da bayinka sukuni da walwala yanda za su ji daɗin yin ibada, da kuma yanda za su wataya su nemi abincin da za su ci ta hanyoyi na halal. Allah, gare ka muke miƙa addu'o'inmu darenmu da ranarmu. Allah ka amsa mana. Allah ka sanya tausayi a cikin zukatan shugabanninmu domin su riƙa bayar da doka daidai da yanda zai dace da walwalar bayinka, kamar yanda ka umurce su da su zama adilai. Allah ka sanya son adalci a cikin zukatan shugabanni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana yau ma gashi insha Allahu ci gaba da karatun Alƙur'ani da fassara shi gwargwadon fahimta. Za mu tashi daga inda muka yi matsaya a jiya. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta
39.
To, aya ta 39. Za mu tashi kenan a aya ta 30 ta 40 daidai ko? To muna dogaro da Allah, muna neman dacewarsa. Allah ya datar da mu. Sai ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Dama Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani ne akan tawagar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma tawagar mushirikai. Tawaga ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suna tafiya ne akan tauhidi da tawakkali, su kuma mushirikai suna tafiya ne akan abin da ya shafi shirka da ainihin rataye-ratayen da suka zama kiyoshi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a baya ko kuma a karatun da ya gabata Allah ya ce, "Kul, ka ce musu, hasbi Allah, ni Allah ya ishe ni." Muminai ma Allah ya ce musu su faɗi haka, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Mu Allah ya ishe mu, ya isa ya zama mai taimakonmu, mai kare mu, mai tsare mu. Kai, madalla da wannan Allah da muka dogara da shi. Ya ce, alaihi ya tawakkalul mutawakkiluna, duk masu dogaro, in dai dogaro na Allah ake buƙata, to a dogara da Allah. Kar ka dogara da wani abu ka ce kuma haka Allah ya ce. Allah ne ya yi umarni, Allah baya umarninmu da yin shirka. Allah ya ce duk mai dogara to ya dogara da Allah. Kada ka dogara da wani Allah in kana son tsira duniya da lahira, kana son arziki duniya da lahira, kana son tsaro duniya da lahira, duk abin da kake buƙata ka yi dogaro da Allah. Wa man ya tawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isan masa. Shi yasa muka ce dukkan duniyar musulunci, musulmai waɗanda suke addininsu don Allah, su za ka same su cikin nutsuwa da mai da al'amari ga Allah, ba sa ta da hankalinsu akan abun da ba za su iya yi wa kansu ba, sai su miƙa wa Allah, kuma sun san sun miƙa wa wanda zai iya yi. Shi yasa sai ka gansu ba a firgice ba. Amma wanda ba tawakkali yake da Allah ba, akwai abin da ya rataye da shi, ko ya rataya da wasu waɗanda suke yake ga kamar in abu ya zo ai ina da suwa ne, ko in abu ya zo ai ina da kuɗi, ko in abu ya zo, to in abun ya zo sai ka gan shi a ruɗe. Amma wanda ya dogara da Allah ba za ka gan shi a ruɗe ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man ahabba an yakuna aqwan nas, wanda duk yake so ya zamanto aqwan nas, wanda yafi kowa ƙarfi a cikin mutane. In dai buƙatar ka kenan ka zama kafi kowa ƙarfi, to fal ya tawakkal ala Allah, to ka dogara da Allah. In ka dogara da Allah, to ba ƙarfin mai ƙarfin da zai iya tunkuɗe ka, ba mai ƙarfin da zai iya ture ka, ba mai iya kawar da kai. Don me? Don ka jingina da ƙaƙƙarfa wanda ƙarfinsa ya buwayi kowane ƙarfi, don shi ya yi ƙarfin, shi ya halicci mai ƙarfin. Wa man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk mutumin da yake son ƙarfi, to fal ya tawakkal ala Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa man ahabba an yakuna aghnan nasi, wanda kuma yake so ya ga yafi kowa wadata a duniyan nan, to fal yakun bima fi yadillahi azza wa jalla awsaqu minhu mimma fi yadayhi. In kana so ka fi kowa wadata, to ka kasance abin da ke gun Allah ka fi so fiye da wanda yake hannunka. Mun gane wannan? Kar ka dogara da arzikin hannunka, kuɗin hannunka. Ka dogara da na Allah.
Na hannunka ma na Allah ne. Ai na wajen Allah kuma nasa ne. Ko akwai wanda yake naka? To amma me yake nufi a nan? Duk mutumin da yake so an yakuna aganan nasi, falyakun bima fi yadillahi azza wa jalla awsaqu minhu bima fi yadayhi. Yanzu wanda kai ka aje da hannunka a akawun ɗinka, a jakarka, a ajihunka, a bankaɗinka, a raritarka, a sundukinka, ka ɓoye, da wanda ka bai wa Allah ka ce ya ɓoye ma, wanne ne kake ganin kafi yarda da ba abun da zai taɓa shi?
Wanda aka ba Allah.
To haka ake so. To wanne ne ya fi kamata ya fi yawa? Wanda kake ajewa ka tsare da wanda za ka ba Allah ya aje ya tsare ma. Wanne ne ya fi kamata ya fi yawa?
Allah zai ajiye mu.
Eh?
Wanda Allah zai ajiye mu.
To za ka zama mawadacin da ya fi kowa wadata. Sai dai wanda ya yi wayo irin naka, ya yi dabara irin taka, ya yi hikima irin taka, to shi ne he ku tafi tare. In ya fi ka mai yawa, ya fi ka mai yawa. In ka fi shi mai yawa, ka fi shi mai yawa. Amma wanda ya yi amfani da abun hannunsa, ya danƙe, ya riƙe, ya kame, ya ƙi watsarwa, wai shi zai baje, to a nan ne kuma ya tara. Me ya watsarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan samu dukiya, da sai in yi mata haka, in yi haka, in yi haka. Me yake nufi? In yi ta miƙawa, in yi ta miƙawa. A zahiri za ka ai wannan yana wasa da dukiya wallahi. Wannan ai barna ne. To kuma ba shi ne barnan ba. Barnar farkonta tukunna, ka dogara da Allah wajen neman halal. Kar ka ɗauka sai ka yi coge kafin ka samu. Ka dogara da Allah cewa rabona ba zai tsere mini ba. Ka tsaya ka bi halal. Sannan kuma idan ka zo ka zama ka bi halal wajen kashe dukiyar, duk kwabon da ka kashe a hanyar da Allah ya ce ka kashe shi, ka dogara da Allah ka kashe shi a wannan hanyar, to Allah subhanahu wa ta'ala zai raya maka ita. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Kaga wannan duka yana daga cikin falalar baiwa Allah ajiya. Man dhallazi yuqdiru Allah qardan hasanan fayudha'ifu lahu adhafan kathira. Wane ne zai baiwa Allah rance? Ma'ana kamar ajiya. Ranar tashin alkiyama a ninninka masa, a bashi kayan sininkin ba ninkin. Wai rancen ka ba wani bawan Allah abu, ya ce to ni zan biya ka, kamar ka ba Allah rance ne. Ka ba wa ne kaza, ko ka ba wa ne, ka ba su wane, ka yi abu kaza, ka gina masallaci don ni, ka gina makaranta don ni, ka taimaki addini don ni, ka taimaki bayin Allah don ni. To waɗannan da ka bayar dukiyar ɗin, waye zai biya ka? Allah. Kamar ka ba Allah rance. To shi kuma Allah in zai biya ka, ninninkawa zai yi. Shi yasa sai ya hana irin wannan rancen a duniya. Kar ka bani 10 don in na tashin baka 20. Haramun ne kuma. Ana Allah ne ke yi. Kar ka bani 20, in na tashi biyan ka in biya ka da 25. Wannan haramun ne. Yaushe to zan samu alherin dukiyar? Allah shi zai baka wannan. Shi yasa ce kar a yi rance da ruwa. Yauwa, kamar ka ce ninkin da za a yi maka a lahira kai ka haƙura a baka shi a duniya. To yanan ɗan ƙarin yanzu ya ishe ka? Ba gara ka jira na lahirar ba. To shine a nan ya ce duk mutumin da yake so ya wadata a duniya, ya wadata a lahira, wadatarsa ta ninninka ta kowa, to ya kasance abun da yake a hannun Allah ya fi ɗamfaruwa a zuciyarsa fiye da abin da yake a hannunsa shi. Man ahabba an yakuna akraman nas, wanda kuma yake so ya fi kowa karamci a cikin duniya, falyattaqillaha azza wa jalla, ya riƙa jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka a cikin dukkan harkokinsa. Shi yasa Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, to kun ji aƙida mai kyau, ƙul i'malu, To yanzu fa ga fili ga mai doki, kowa aje a yi ta aiki. Ku mushrikai waɗanda ba kwa dogaro da Allah, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan ɗariƙatikum allati antum alaiha. Inni amilun ala ɗariƙati allati ana alaiha. Ni ma zan yi aiki akan aƙidata da nake kanta ta tauhidi da tawakkali da dogaro da Allah da mai da al'amari ga Allah da zaɓen abun gurin Allah sama da abun gurin mutane. Ko kuma ku je ku yi ta kale-kalen arzikinku a gun mutane, ku yi ta kale-kalen dogaronku a gun gumaka, ku yi ta jingina al'amarinku a kan gumaka da waɗansu bayin Allah wanda ba za su iya yi muku ba. Duk wanda ka dogara da shi wataran zai zan babu. Duk wanda ka mai da al'amarinka gare shi wata rana zai kasa, wata rana ya zama ba zai iya ba, shi ma wani abu ya same shi wanda ba zai iya wa kansa ba. To amma in ka dogara da Allah, to shi isasshe ne kuma zai isan maka. Qul i'malu ala makanatikum inni amil fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani ku gane, man ya'tihi azabun, wane ne azaba za ta zo masa ranar tashin alkiyama, yukhzihi, ta kunyatar da shi. Yanzu kamar wane shi ma ashe har ashe za a yi mar azaba, abun kunya gashi nan a gaban mutane ana mar wulakanci gaban mala'iku, a kora shi zuwa jahannama. Yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqimun, kuma idan ya sauka cikin jahannama a saukar masa da nau'i nau'in azaba, sannan wannan azabar muqimun wanda za ta dawwama a kansa, ba ranar da za a ɗauke masa. Talauci na har abada, ƙasƙanci na har abada, wulaƙanci na har abada, ciwo a jiki na har abada, zafin zuci na har abada, ga matsi, ga rashin walwala, ga baƙaƙen maganganu daga cikin abokan zamansa na wuta, ga baƙaƙen maganganu daga wajen mala'iku. Ba shi ba sauran ɗis na alheri, ya watsar da alherinsa a duniya. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, inna
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce inna mu ne a anzalna alaikal kitaba, muka saukar maka da wannan littafi na Alƙur'ani, sannan kuma mun baka shi ne ka zo ka karantar da shi, ka yi wa'azi da shi, ka yi bushara da shi, ka yi gargaɗi da shi, ka karanta wa mutane tarihi na rayuwar duniyar mutanen kirki da tarihi na rayuwar mutanen banza, da kuma ainihin labari irin abubuwan da za su faru bayan mutuwa, kafin mutuwa, ana gab da za a mutu, da bayan mutuwa, zaman barzahu, da tashi da tafiya filin alkiyama, da tsayuwa da hisabi, da kuma yadda za a tafi wuta ko aljanna. Wannan kuma mun yi ne don ka gabatar da shi linnasi, ga mutane, linnasi, ga mutane, wal jinni, da aljanu kenan. Allah ya rinjayar da mutane akan aljanu, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'aiki ne zuwa ga mutane da aljanu, sannan zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, aswadan wa abyadan, fararensu da baƙaƙensu, insan wa jinnan, mutum da aljan. Duk Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine manzonsu, shi Allah ya aiko musu. Duk duniya babu wani wanda aka ce mu bi a yanzu ba a da ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai wanda ya kira mu zuwa ga tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
In mutum ya kira ka zuwa ga sunna, bi shi ku tafi kan sunna. In ya bi kira ka kan bidi'a, bar shi ka bi sunna. In ya kira ka zuwa ga tauhidi, bi shi ku kaɗaita Allah. In ya kira ka zuwa shirka, bar shi ka bi tauhidi. Kowaye kuma koyaya matsayinsa yake, ba za ka bi shi ba matuƙar yana kiranka kan shirka. Kowaye kuma ko menene matsayinsa, ba za ka bi shi ba matuƙar abin da yake kiranka kai shirka, abin nan bidi'a ne. Allah ya ce linnasi, mun aiko da Alƙur'ani zuwa gare ka, muka umurce ka ka karanta wa mutane shi bil haqq, kuma mun saukar da Alƙur'anin yana cike da gaskiya. Gaskiya ce tsantsa a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ba tufka da warwara, ba kamar tsarin mulki na rayuwar duniya da 'yan duniya suke tsara wa kansu ba. Kaga an yi ƙarya a nan, gobe a ce bai dace ba, ga yanda ya kamata. Wata rana wani in ya zo ya ce a canja kundin gaba ɗaya ma, bai yi ba, bai dace da zamanin nan ba, a canja shi. To shi Ƙur'ani ba za ka tar da irin wannan tufka da warwara ba. Don me? Don ba mutum ne ya tsara shi ba, tsari ne na Allah. Walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce mutane ne suka tsara Ƙur'ani ko wani ne ba Allah ba ya tsara Ƙur'ani, ai yanzu da an samu tufka da warwara. To tun lokacin da Alƙur'ani ya sauka, Allah ya ce gashi nan, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Ga Alƙur'ani nan wanda la ya'tihi al-batilu, ƙarya ba za ta zo masa ba, min bayni yadayhi, gaba gare shi, wala min khalfihi, ko bayansa. Haka nan babu inda za ka biyo wa Alƙur'ani ka ɓuya ka sa ƙarya kuma ta bi layi a riƙa karanta shi a cikin gaskiyar da take ƙur'ani, babu. Duk yanda ka yi kana jefo ƙarya, ana cewa a cire banda nan. Allah ya tsare kayansa, kuma ƙur'ani tsararre ne, tanzilun min hakimin hamidin, gwani ƙwararre wanda yake yababbe shi ya saukar da Alƙur'ani. Kuma a lokacin ya yi wa arnan duniya ta yi, ya ce amma idan suna ga kamar wayon Muhammad ne alaihi salatu wassalam, dabara ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iya magana ce da balagar taɗi da fasaha irin na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya ɓuya ya je ya shirya Alƙur'ani, ya zo yake gaya wa mutane don ya mulke su, don ya zama jagoransu, to su ma ai Larabawa ne, su gwada mana su yi kamarsa. In suka yi wani ya yi daidai da Alƙur'ani, to an san eh lallai Muhammadu tsari ne nasa, ba tsari ne daga Allah ba. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala me? Ala an yatu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna, ba za su zo da kwatankwacinsa ba, koda walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, koda za su haɗa taron dangi, Amerikawa su zo, Ingilawa su zo, Turawa na yamma da na gabar da na kudu da na arewa, Larabawa na tsakiya da na gefe, duk su taru a ce a haɗu mu yi taron dangi don Allah mu taimaka da fasahohinmu, mu haɗu mu yi Alƙur'ani. Ba za su iya ba, ko da sun taimaki juna. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi. Idan kuna shakka abin da muka saukar wa wannan bawan namu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'atu bi mislihi, fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura kwatankwacin Ƙur'ani. In ba za ku iya kawowa duka, ku kawo sura ɗaya kawai a karanta ta, ga ta nan aji ta lalle tiryan tiryan ta yi kamar Alƙur'ani. In za ku gwada ku gani, in har kuna shakka ba ni na saukar ba, shi ya tsara, tunda Balarabe ne ɗan Larabawa, Kuma Larabawa ne, 'ya'yan Larabawa, ku tsaro Ƙur'ani Balarabe irin Ƙur'anin Allah, ƙur'anan arabiyyan, ku kawo shi. Amma ku kawo ghairu zi'iwajin, wanda ba karkata. Kamar yadda yake alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Ƙur'anin da ba karkata, ba son zuciya, ku kawo sura ɗaya irin Alƙur'ani. Shiru. Ya ce to tunda ba ku yi a yanzu ba, fa in lam taf'alu walan taf'alu, in har ba ku yi a yanzu ba, to har abada ba za ku iya ba. Fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Don haka ku ji tsoro fa, duk wanda ya mutu akan muguwar aqidan nan taku, ta rena Alqur'ani, ta ƙaryata Alqur'ani, ta wulaƙanta Alqur'ani, ta jefa Alqur'ani baya, ya shirya nasa, ya ƙibin Alqur'anin da na saukar. Ni ne ainihin nace duk mutumin da yake halitta ta ya bi Qur'ani, kai kuma ka watsar, ka nuna ni kai ba halitta ta bace kenan. Domin Allah ya aiko Qur'ani ne linnasi, ga mutane. Kai kuma ya ka ware kanka, ka nuna kai dabba ne, ba mutum ba ne. Don inda kai mutum ne, da ka bi Alƙur'anin da ya zo bil haƙƙi, da gaskiya. Sannan kuma famanihta da, kar ku damu masu karantarwa, kar ku damu masu wa'azi, ga abin da aka gaya wa mai wa'azin farko, mai kira na farko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ce masa famanihta da fali nafsihi, kai dai ka kira mutane zuwa ga wannan littafi da muka saukar maka, wanda ya bi shi ya shirya, fali nafsihi, sakamakon shiryar don kansa ne, shi za a ba lada ranar tashin alkiyama na imaninsa. Ma'ana shi Allah zai wa rahama ya sa shi cikin gida na ni'ima, kuma zama na har abada, daɗi na har abada, lafiya ta har abada. Kaga kenan ashe idan ka bi Ƙur'ani ba wani kawa ba, idan ka ƙi bi kuma ba kai wa kowa tsiya ba, tsiyarka a kanka, kai ka tsiya ta kanka. Shi yasa ya ce wa man dalla, wanda duk ya ɓata ya ƙi bin Alƙur'ani ya bi wani abu. Ashe duk waɗanda suke bin wani abu ba Ƙur'ani ba ɓatattu ne. Wa man dalla, duk wanda ya ɓata ya bar Alƙur'ani, fa inna ma yadhillu alaiha, ya sani fa ya ɓatar da rayuwansa ne, rayuwarsa ce ya lalata, rayuwarsa ya hallaka, rayuwar da za a yi ta har abada ita ce yau ya rusa gaba ɗaya. Zai koma lahira ya zauna cikin wuta, ba mutuwa ba rayuwa, yana cikin azaba mai tsanani. Wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba a ɗora maka nauyin shiryar da su ba, kai ba wakili ne mai cewa sai sun yi, sai sun bi Ƙur'ani ba. Kai mai kira ne kawai, iyakacin ka wa'azi, ka gaya wa mutane gaskiya. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga yana so sai ya yi imani da Alƙur'ani ya bi shi, wanda ya ga kuma shi bai so sai ya kafurci. Inna atadna lizzalimina nara, mun tanada wa azzalumai wuta, tana nan tana jiran su. Wannan aya lalle ko shakka babu tana tsoratarwa, tana firgitarwa, tana razanarwa. Idan muka dubi duniyar yanzu, muka dubi inna anzalna alaikal kitaba linnasi bil haqqi faman ihtada fali nafsihi wa man dalla fa inna ma yudhillu alaiha wa ma anta alaihim biwakil. Za mu ga abun mamaki, wanda ya zo yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga tsira, shine abun tsangwama, shine abun yi wa cune, shine abun yi wa kyare, shine wanda za a ƙauracewa, shine wanda ake nisantarsa. Wannan yana nuna an nisanci littafin Allah, an tsani karantarwar Allah, an tsani tsari na Ubangiji, amma gaji da saƙon da Allah ya aiko. Idan muka dubi duniya sai mu ga an kusa a gaji da littafin Allah, An kusa a gaji da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kaga duk ƙasar da ta samu bunƙasa